Bahaushiya tashar da ke tsage gaskiya kuma ɗacin ta. Masu kallon mu, assalamu alaikum, za ku kalli takaitattun labarai daga nan Matashiya TV. A yau muna Talata, 22 ga watan Sha'aban shekarar 1447, wanda ya daidai ga 10 ga watan Fabrairun shekarar 2026. Hukumar Alhazai ta ƙasa a Najeriya, NAHCON, ta yi kira ga maniyyatan hajjin cewa kada su ƙara biyan kuɗin kujerar hajji domin hukumar ta rufe biyan zuwa yanzu. Cikin wata sanarwa da mataimakiyar daraktan labarai da hulɗa da jama'a, Fatima Sanda Usara, ta bayyana wa al'umma cewa masarautar ƙasar Saudiyya ta hana ma'aikatar hajji da umara, wato ta hanyar ma'aikatar hajji da umara ta rufe biyan kuɗin hajjin shekarar 2026. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya tabbatar da cewa za a kawo ƙarshen sace-sacen mutane da aikata ta'addanci don ɗorewar tattalin arziki a Najeriya. Tinubu ya bayyana haka ne a yayin da ya kasance baƙo na musamman a taron Majalisar Tattalin Arziki da aka fara a jiya Litinin a fadar shugaban ƙasar da ke Abuja. Kotun ɗaukaka ƙara da ke Abuja ta tabbatar da dakatar da Sanata Natasha Akpoti tare da tabbatar da cewa majalisar na da hurumin dakatar da ita kuma ta yi a kan ƙa'ida. A zaman kotun na jiya Litinin, kotun ta yi watsi da ƙarar da Natasha ta kai kotun wanda take ƙalubalantar dakatarwar da cewar an yi ba bisa ƙa'ida ba. Mai ɗakin shugaban ƙasa Mrs. Oluremi Tinubu ta gana da mambobin majalisar ƙasar Amurka da ma'aikatan gwamnatin Donald Trump a satin da ya gabata don kai ƙorafin cewa birnin tarayya tana kare Kiristoci da ke zaune a Abuja. An samu labarin hakan ne a yayin da mai ɗakin shugaban ƙasar take birnin Washington don gudanar da tarukan da suka saba yi a duk shekara a kan siyasa da kasuwanci da shugabannin addinai a birnin Washington. Kwamitin Majalisar Wakilai a ɓangaren almundahanar kuɗaɗe ya ce 'yan Najeriya suna fama da matsin rayuwa kuma ana buƙatar a samar da mafita don kawo cigaba, samar da aikin yi da inganta yanayin zamantakewa. Shugaban kwamitin, Honorable Ginger Onwusibe, ya bayyana hakan a yayin kare kasafin kuɗin shekarar 2026 da Hukumar Hana Yi wa Tattalin Arziki Zagon Ƙasa (EFCC) da ɓangaren ƙwararru na hada-hadar kuɗaɗe da suka yi a jiya Litinin. Wasu da ake zargi 'yan bindiga ne sun sace wasu masu bauta a wata coci a jihar Benue. 'Yan bindigar sun sace masu bauta a ƙaramar hukumar Ado yayin da suke tsaka da bauta a Ojiji da ke gundumar Utonkon a ƙaramar hukumar Ado a jihar. Masu kallon mu, duka-duka taƙaitattun labaran kenan. A madadin editan da ya tace labaran, Abubakar Murtala Ibrahim, sai ni Amina Abdulrahman Hassan da na karanta nake cewa mu wuni lafiya.